أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba na wannan makaranta na jinya, watan School of Nursing Bauchi, ko haka ne ko? ATBU TH, ATBUTH, ba shine ATB, okay, ATBUTH School of Nursing, haka ne? Okay, College of Nursing, ATBUTH College of Nursing Bauchi. To ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman wa Allah subhanahu wa ta'ala, qadirin ala ma yasha, fa'alun lima yurid, da ya kaddara saduwa ta da ku a wannan yammaci mai tarin albarka cikin ikon Allah da rahmarsa da kudurarsa don gabatar da wannan darasi wanda kuka sa masa suna da Turanci womanhood. Haka ne? Womanhood ko motherhood? Motherhood ko womanhood? Motherhood. Motherhood abin da ake nufi da ita shine ba muna maganan uwa, uwar kuma ta gari ko wa yanayi na uwa, uwa ake magana. Yau muna so mu yi magana uwa, domin duk taron masallacin nan banda wannan cameraman din ga kwalkwal shine fatherhood. Haka ne ko? Shi kadai ne fatherhood a nan, amma dukkanmu motherhood ne. Haka ne? Alhamdulillahi, sai mu duba mu gani cikin iko Allah da rahmarsa da kudurarsa, da yawa daga cikin ku sun kai lokacin gama makaranta, wasu an sa ranar auren su, wasu suna kan hanya, kuma wacce bata yi ba, bata samu sauran ba, tana niyya, tana fata Allah subhanahu wataala ya bata mijin aure na gari, tana kuma fata, amin, tana kuma fata Allah subhanahu wataala ya bata zuriya tayyiba. Na yi imani da Allah, cikin abin da ya tayar muku da hankali akan wannan topic din shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna so ku san waye su waye next generation, yaya society zai kasance a gaba, a gaba, yanzu mu mun san namu, yaya na 'ya'yanmu da jikoki zai kasance, mu kalla tarbiyyar 'ya'yan namu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kalla tarbiyyar 'ya'yan namu. Now, ina aka samo motherhood? Ita abin da ake kira uwa, ina aka samo uwa? Bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama halittar sammai bakwai, kasai bakwai, sai ya halicci Annabi Adam daga yumbu. Ya halicce shi, ya bashi aljanna, ya sanya dukkanin mala'iku su yi masa sujada, sai Iblis kwallin kwal ya ƙi masa sujada. Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi me yasa bai yi masa sujada ba, ya ce an halicce shi ne daga wuta, shi kuma an haife shi daga yumbu. So a ganin shedan, a ganin Iblis, yana ganin shi ya fi shi daraja. Ko baka ba ne? Now, Annabi Adam, daga jikin Annabi Adam Allah subhanahu wata'ala ya halicci Nana Hawwa'u. Wannan Nana Hawwa'u idan an kira ta da Hawwa'u saboda an halicce ta ne daga abu mai rai hayyun, shi yasa aka kiranta Hawwa'u. Muna ganewa? An halicce ta ne daga ƙarƙashin akarkarinsa na hagu wanda a lankwase yake. Wannan dalilin yasa malamai da yawa suna faɗa cewa mace a tankware take, duk lokacin da aka yi ƙoƙarin miƙar da ita to tabbas ana samun matsala. Dukkan mu da muke doron ƙasar nan, Nana Hawwa'u uwanmu ce, sa'an Annabi Adam ubanmu ne. Muna ganewa? Allah subhanahu wataala dukkan halitta yayi halitta ne bibbiyu, halitta biyu, Allah kaɗai shi yake tilo, ba shi da abokin tarayya. Idan muka duba mahimmanci irin na aihuwa da mahimmanci na mace, a mu duba mu gani sama, idan mun kalla sama, sama namiji ne, ƙasa ne mace. Muna ganewa? Dan ruwa yana sakowa ne daga sama ya sauka ƙasa, ƙasa ya fidda tsirrai. Haka ne? A duwar watsun nan da muka gani, akwai duwar watsu maza, akwai duwar watsu mata. A itatuwa muna gani akwai itace namiji, akwai mace. Macen ita take haihuwa. Haka ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auren mata da suka iya soyayya kuma masu haihuwa, domin haihuwa ita ce ribar rayuwa. Haka ne? Na wannan haihuwa da kowa take so ta yi, ta ina ake fara ta? Ta Ina ake fara ta? Kowa yana son ya auri ya mace mai kima, mai daraja, mai martaba, wanda za a kira ta ta amsa sunanta mace, ba muna mata ba. Dalilin nan yasa aka turo ku makaranta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ko sai ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne sama da mata, amma matan su dalili shine mazan su suke ciyar da mata, suke shayar da mata, suke musu sutura, suke riƙe gida, su ne head of the family, ko baka ba ne? Duk komi hidimar rayuwa suke. Wanda yasa aka turo ku makaranta domin ku zaman nagartattun mata wanda menene za a aure ku a yi alfahari da ku. Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma, ko wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yace daga ayoyinsa ya halicci mace daga jikin mijinta, dan menene? Shi namijin ya samu nutsuwa da wannan mace, ya sanya soyayya, ya kuma sanya menene? Ya sanya tausayi, ya sanya tausayi. Tausayi na ana cewa rahamar akwai na 'ya'ya a ciki, rahamar akwai na tausayi, haka ne? Amma wannan ga waɗanda suke da tunani ne kawai wanda za su gane cewa haka ne. Idan ba waɗanda suke tunani za su gane cewa an yi haka domin ki samu mutunci da kima ba, ai za ki zina. Haka ne ko ba haka ba ne? Za ki zubar da mutuncinki, ki zubar da amanan Allah, ki zubar da mutuncin 'ya'yanki da baki haifa ba, ki zubar da mutuncin iyayenki, ki zubar da mutuncin musulunci, ki zubar da mutuncin society. Haka ne? Mace Allah subhanahu wataala ya yi ta da kima da daraja da martaba domin a tara mutuncinta, a tara kimarta. Idan muka lura, ita wannan macen a da, a zamanin jahiliya, ita mace batta da kima, batta da daraja, batta da martaba. Mace da farko ba a bata sadaki, ba a bata sadaki, ba a bata gado, ba a bata mijin da take so, ba a bata ta nema na kanta. A'a, mace hasali ma idan an haife ta, ko a wulaƙanta da ita ne ko a kashe ta. Batta da kima, ba a ɗauke ta da wani abu ba, ba a ɗauke ta da wani daraja da wani kima ba. Har Allah yana cewa wa iza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi am yumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. A lokacin mace idan aka mu duba yanzu, idan saboda daraja na musulunci da kima na musulunci da martaba na musulunci, idan aka haifa ya mace, a sai a ce me aka samu? A Allah ya raya, ta sauka lafiya, ana ta murna, ana ta murna. Gabanin musulunci abin da ake shine duk lokacin da aka ce ma uba an haifan maka ya mace, yana cikin mutane kamar yadda muka zo na haka, sai fuskanta ya tsurnike, ya ta saboda bakin ciki ma zai tashi daga cikin mutane ya yi gefe, ya fara tuna kulle kullen masifa da bala'i a cikin zuciyarsa. Yanzu wannan ya da aka haifa mun, in ɗauke ta ne in je in binne ta ne, kamar in je in ci gaba da bata wahala, kuma in je in binne ta kamar da aka saba binne 'ya'ya mata, ko kuma in je in ci gaba da bata wahala ne? Allah ya ce wannan makoma ai ta yi muni, wannan makoman alkhairi ne. Na ke mace yanzu da aka zo wannan duniya, Allah ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Sai ya ce, Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halarce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, domin ku fahimci juna. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda ya fi ku a gaban Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Babu ruwan Allah da cewa yau ke ɗin nan ke kyakkyawa ce, Allah ne ya halicce ki. Idan kina ganin kin fi kowa ilimi, Allah ne ya ciki ilimin ki bai miki amfani ba, sai ki zama mai tsoron Allah ciki. Na wannan tsoron Allah, tsoron Allah, idan an ce tsoron Allah nan na takawa, tsoron Allah da kike nema ki kwanta ka kabari da shi lafiya, tsoron Allah da kike nema ki aure miji na gari da shi, tsoron Allah da kike nema ki aihu ƴaƴan da za a alfahari da su, tsoron Allah da kike so iyayenki su yi alfahari da ke, tsoron Allah da kike so ki cece ƴaƴan ki, cece iyayenki, misali a matsayin ki na ƴa, ke ma ki aifa musu jikokin da za su yi alfahari da shi. Za ki je ne sai kin fara tunani, akwai abubuwan da za ki fara tunani ya taimake ki. Ba wai kawai ki zo makaranta ki samu wani kawai yana shan gari, dan uwanki a nan gurin yana faman shan gari, yana fama, yana tuke wando, yana nan ana buga kai ana gwarawa, ya je ta rudin ki yau, wata rana watakila ma kuɗin gidansu zai ɗauko, wata rana sai ya je haɗa ƙarya a je a bashi ya zo. Babu wanda ya ce miki wai a cikin School of Nursing ba za a iya samun mijin aure ba, akwai na gari. Duk inda muka sani a rayuwa akwai nagari, akwai bata gari. Amma kafin nan ki sani, sai ki zuba darajar ki da kimar ki da martabar ki, sai ki koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki koma gidan magabata, ki koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki bi tsarkaken mahaifa, ki san yaya. Don wannan daraja da kimar nan da martaba, sai aka ɗauki ya mace, sai mu ga analysis ɗin ya mace nan.
Wannan ya mace da da ake ganin ta ba komai ba ne, sai aka ce Allah subhanahu wata'ala yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'al man yasha aqima. Allah ya ce shi yake da ikon sammai da kasai, yake halittar abin da ya ga dama. Idan ya ga dama ya ba ku ƴaƴa mata zalla, idan ya ga dama ya ba ku maza zalla, in ya ga dama ya ba ku maza da mata, ya ba ku ƴan biyu, ya ba ku kowanne. In Allah ya ga dama ya bar ku babu haihuwa. Sai malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya fara ambatan mace saboda albarkan mace da kimar mace da darajar mace da martabar mace. Mace idan kuka duba cikin martabarta da kimarta, ita kaɗai tilo aka yi Suratul Nisa a cikin Alkur'ani mai girma. Ko kun taɓa ganin Suratul Rijal? Kun taba gani? Kun taba gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam dan darajar mace da kimar mace da martabar mace, sai da ya bata me? Kaso uku, kaso uku kafin ya bawa ɗa namiji kaso ɗaya. A ƴaƴan da za ta haifa ma sai da aka bata kaso nawa? Kaso uku aka bata, wanda tana da kima, tana da daraja, tana da martaba. Mace ta fi ƙarfin a wulaƙanta ta saboda ita uwar ƴaƴa ne. Wannan yasa mace, ku duba ku gani, ita ne namiji zai aura ya samu nutsuwa da ita. Mace ita ce wanda za a yi mata tarbiyya, uba ya yi mata tarbiyya, ya mata tarbiyya har ya aurar da ita, ko kuma wa ya aurar da ita, ko ƙani ma ya riƙe ta, ko ɗa ya riƙe ta, ya samu daraja, ya samu darajar da babu wanda ya sai samu wannan darajar. Me ne mace in aka riƙe mata guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka musu tarbiyya, bayan aka musu tarbiyya aka aurar da su, ko da mutum in mutum ya zo ya mutu, amma tarbiyyar na nan, za a ba shi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su shiga aljanna da shi kaman haka, kaman haka haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da yatsa sai nuna, ya ce haka za su shiga aljanna da wanda ya mace ya mace tarbiyya. Me yasa? Saboda tarbiyyar mace yana da wahala. Sannan aka duba ya mace dan kawai ki zama uwa ta gari, sai aka ce karkab ɗinki daga samar ki har ƙasan ki, karkab ɗinki aka ce duka al'aura ne, sai tafukan hannunki da fuskan ki kawai su ne wanda ba al'aura ba. Haka ne, saboda kina da kima, kina da daraja, ana ririta ki. Idan kika zo, ko da kika zo kina zo ana cewa mace ce, sai kiga ana darewa. Allah ya miki jazibiya, ya miki wannan nutsuwan da za ki duk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana jin mamaki namiji mai cikakken hankali, mai cikakken hankali, mace da take da ruwan hankali tana walfa shi, ya ce wallahi yana jin mamaki. Haka ne, saboda ga ayin Qur'ani ya ce miki litaskunu ilaiha. Problem da nake so mu gane yau da na ɗauko mana duk wannan shimfiɗi da nake yi, ki san darajar ki, ki san kimar ki, wanda ana ƙara miki quality ne. A nan gurin akwai mahaddata Alkur'ani mai girma, akwai wanda suke da izu 10, 20, 30, akwai wanda ba su suna nan, akwai wanda suke da fikihu, suke da waye, kuma an zo an haɗa su a nan gurin makaranta sake School of Nursing, ba don saboda grade ɗinsu, san ɗinsu ya karu ba fa an kawo su makaranta ba ne don su zama lalatattu, saboda ana kyautata zaton wata ran za su zama uwa iyayen yaya. To da aka kawo su wannan makarantar, sai ki tuna cewa iyayenki da suka kawo ki akwai irin tarbiyya da suka miki a gida, dan suna kyautata zaton zaki zama uwar wasu ne gobe. Haka ne, da suka kawo ki makaranta kullum za a ja miki ko ne babanki zai je, wata ran ba za su ci abinci a gida ba. Ran da aka ɗauko kuɗin makaranta aka baki, wallahi wasu iyayen sun daina cin abinci. Wata uwar sai ta sai da ɗan gwal ɗinta da ta ɓoye ta siyar a biya kuɗin makaranta. Wani uban sai ya je ya ciyo bashi dan ki zo makaranta, ki zo ki karatu. Sa'annan ki sani cewa kina ta riritawa, suna ta yi ne saboda gobe babanki, mamanki, danginki, al'ummar musulmi su ga wata rana sun zo sun shaida an aurar da ke miji mai mutunci, mai kima, mai daraja, ba oye boys ba. Muna gane wannan? Ba oyo boys ba, don ba za ki son uban ƴaƴan ki zama oyo boys ba. Sai mu zo tarbiyyar da ake so a ba wannan ƴaƴan da kike so ki haifa. Akwai abubuwan da ya kamata ki yi la'akari da su sosai kafin ki fara soyayya. Akwai abubuwa da kike la'akari da su sosai sosai kafin ki soyayya. Ba fadawa ake haka kawai ki zo ki zama uwa ta garin nan ba, ba haka ake zama uwa ta garin ba. Domin cikin da zai ɗauki wannan mahaifan, zai cikin da mahaifa yake ciki ɗin nan, da wannan abubuwan duk da kike riƙe a jikinki, yana da tsari. Daga zaran kin zubar, daga zaran kin zubar, domin kin shiga uku. Duk yadda kuka sa kayan nan kuna zaune da mutunci da kima ana ganin ku, akwai wanda ta bata kanta, wanda ya lalata ta yana karanta ba ta da mutunci. Haka ne, haka ne. Me Allah ya ce? Ya ibn Adam ko laqad anzalna, menene ku jadi da Allah, laqad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Na a farkon nake so a tuna mu, a je mu je mu je ba tuna ba. Allah subhanahu wataala yana ce Ya ku ai adam, haka hakika mun halatta muku sutura ko mun sanya muku sutura domin ya zama na rufe jikinku, na rufe tsareci ko. Amma sai ya ce suturan takawa ita ne tafi. Suturan takawa ita ce tafi, haka ne ko? An sanya mana sutura domin ya zama na rufe jiki, amma suturan takawa ita ne tafi. Yau kin bido kin baro gida, kin baro gida, babanki malami ne, babanki mai mutunci, ko kuma babanki almajirin addini ne mai mutunci mai kima, ko babanki wani ne wanda ake jin shi a society ko a unguwansu ko a familinsu ana ji. Ya auro mamanki da mutunci da kima, ya kawo ta. Me ya faru? A kwana a tashi sai kawai ya zo ya kawo ki makaranta, sai kika ce su hijabi da suturan da ya baki bai yi ba. Wata kawai ta ɗebo tarbiyya, domin tarbiyyar mu daban-daban ne a nan, kowa ta ɗebo nata ta kawo, sai ta zo ta zubar miki da mutunci, ta zubar miki da kima, kika fara binta saboda kwaɗayin abin duniya. Saboda me? Kwaɗayin abin duniya shine kai ke. To kamar yadda nake faɗa, duk yadda kika sa sutura, wallahi shekara 10 wanda ya lalata da ki, idan kin ga dama ki danna niqabi, Allah da ya hallace ki shine kawai zai yafe miki, shine gafurur rahim. Amma duk ajizi dan adam da ya ganki sai ya tuna wannan lalatar, duk shiruwar da kika yi sai ya tuna. Shi yasa ake bin ki nan, ake tattara mutuncin ki na da kimar ki da darajar ki, domin ki zauna ki tara wannan mutunci, saboda kyar ƴaƴan ki su zo gobe a musu wannan sukan, a ce ai uwarsu kaza ne. Yanzu misali, let's just give you an example abin da yake faruwa. Ku duba ku ga social media, yadda iyaye mata kaman ku kamana suke tubewa tsirara, suna duba, suna tura al'auransu ko ina. Kina ganin wannan ba zai musu illa gobe ba? Ko sun tuba ga Allah, ba zai musu illa gobe ba? Ba zai wa 'ya'yansu illa ba? Ba zai wa jikokinsu illa ba? Wannan abu ne wanda za su yi kuka gobe. Wannan wanda aka sani kenan. Watakila daga cikin ku, bana addu'a kuma ina wa iyaz billah, sai a samu wata tayi haka. Wallahi karki sha'awan yin haka, karki kuskura ki sha'awan yin haka, domin kina so ki zama uwa ta gari. A cikin uwan nan da muke magana, akwai wata matsala da ya kamata mu duba a ƴaƴanki. Bar mu koma gidan Sayyidina Umar. Muna ganewa? Ƴaƴanki, wani irin ƴa kike so ki fara? Saboda sai kin shirya ma ƴaƴan. Wata rana wani uba ya taba zuwa gidan wa? Gidan Sayyidina Umar. Sai ya ce wa Sayyidina Umar, muna ji? Sai ya ce wa Sayyidina Umar, ya ce ɗansa yana wulaƙanta shi, ɗa babu tarbiyya, ɗa babu kaza, babu kaza, babu kaza, ya dinga jerawa, akwai matsala. Muna ganewa? Shi wannan ɗan sai aka aika a je a ɗauko wannan ɗan a kawo shi wajen wa? Wajen Sayyidina Umar. Muna ganewa? Aika je a ɗauko shi a kawo shi wajen Sayyidina Umar. Da ɗan ya zo sai ya ce ga allegations ɗin mahaifinka, kaza da kaza da kaza da kaza ne abin da mahaifinka ya faɗa. Wayannan duk shi ne mahaifinka ya tsara. Sai ya ce shi yana da tambaya, ya ce ‘ya'ya ba su da hakki ne akan iyaye? ‘Ya'ya ba su da hakki akan, da fatan kuna ji na, ‘ya'ya ba su da aiki akan iyaye. Yanzu ‘ya'yan duk da muke magana nakun nan, watakila wasu na da aure, wasu ba su da aure. Wayanda ba su da aure ba su san me za su haifa ba tukunna. Su ne ake wannan tanadin, ko wacce take da 'ya'yan kuma ta yi kuskure, ita ne za ta gyara nan gaba. Muna ganewa? Sai yaro ya yi tambaya, ‘ya'ya ba su da hakki ne akan iyaye? Sai Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, sai ce ‘ya'ya suna da hakki akan iyaye. Sai ta to wannan menene hakkin ‘ya'ya akan iyaye? Sai ce hakkin ‘ya'ya akan iyaye, na farko, uba ya aura musu uwa da uba na gari, uwa kuma ta zaba musu uba na gari. Muna ganewa? Uwa da uba na gari su ne tarbiyya na farko. Muna ganewa? Abu na biyu, a sa wa ɗan suna na gari. Abu na uku, a ba wa ɗan ilimi. Haka ne? Ashe wannan shine dalilin da yasa iyaye suka turo ku makaranta. Haka ne? Daga nan na san dai babu wata wanda za a ce mata tir da sunanta. Wannan suna da aka sama wanda ya sai yaro ya ce dukkan wannan abin da Sayyidina Umar ya faɗa, baban shi bai mishi ko ɗaya ba, ko ɗaya bai masa ba. Ya je da farko ya aura masa uwa ba majusiya baiwa. Na biyu, ya sa masa wani sunan mugun tsuntsu haka, ya sa masa sunan tsuntsu. Na uku, bai taɓa karantar da shi ilimi ba. Ashe idan yaron ya lalace, waye hakkin waye? Hakkin uban ne. Now, ke da kika zo kina so ki aihu, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ashe idan kin yi imani da Allah, kin san Allah ubangijinki ne wai da ya hallace ki, shi ya ce ciyar da ke, shayar da ke, ke miki sutura, shi ne ya baki ido, ya baki Sufa mai kyau, ya yi mutunta ki, ya turo fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sa jikinki ya zama tsareci, ya kira ki da kayan karau, ya sa a tare ki. A hudubansa na ban kwana ya dinga jan kunne wa maza akan mata. Wannan shine ake kira ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, in ji Allah, ku tsiratar da kawunan ku. Kawunan ku nan tun neman aure, ana neman ki a aure, kina gidanku, shine zaki tsiratar da kanki. Ba fa sai kin yi auren ne zaki tsiratar da kanki ba, ko da bakin wasa. Tun kina gida kin balaga, daga lokacin zaki fara jin kunyan mutum, ki ji kunyan Allah, ki ji kunyan mutum, ki ji kunyan Allah. Tun lokacin ba za ki iya zina ba, ba za ki iya maɗigo ba, ba za ki iya ba, ba za ki iya a ganki ballagaza ba. Suturan ki, kinan yadda cewa ke yar ƙauye ne. In aka ganki da hijabi ana ganin ki yar ƙauye, kin yadda cewa ke yar ƙauye ne, saboda burin ki shine ki kwanta a kabari lafiya, ki tashi lafiya, miki hisabi lafiya, Allah ya baki sakamakon ki aljanna. Wannan shine burin ki, ko ba ka ba ne? Wannan shine burin ki. Wannan yasa duk ɗan adam, majority, akwai wanda ba su da sha'awa, Allah bai su da sha'awa ba, akwai kuma masu sha'awa. Don haka ke wannan da kike da sha'awan nan, sai Allah ya sanya sha'awan ma ya zame miki jarabawa. Kika daure da wannan sha'awan, kika riƙe mutuncin kanki, ba za ki iya ɗaukan idonki ko ki ɗauki kunnenki ki ji abin da ba shi ne ba, ba za ki ga batsa ba, ba za ki ɗauki wannan jiki naki ki biya wa kanki buƙata ba, ba za ki ba, ba za ki kalli karatun abin da zai tada miki da sha'awa ba, ba za ki kalla kallon da zai zame miki masifa ba. Kina ta roƙon Allah, ki yi azumi Monday, Alhamis, ki ta roƙon Allah ya tare ki saboda baki samu mijin aure ba. Kina fafatawa, kina ta kina tasowa, kina nan wanda kuma yake neman ki, baki yadda kin ba da jikinki ba. Kina so ki tsiratar da kanki kamar yadda Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku. Su wa iyalan? Ƴaƴan da zaki haifa. Haka ne ko? Da waɗanda suka haifa da wanda zaki haifa da baki san su ba, Allah ya ce ku tsiratar da kawunan ku da wannan ƴaƴan. Ƴaƴan kuma ana magana ƴaƴanki da zaki haifa, ƴaƴan ƙawayenki, ƴaƴan makota, ƴaƴan musulmai, ƴaƴan kowa, ba wai ƴaƴanki kare ba ne. Domin muna maganar society. Idan society nan yayi kyau, dukkan mu za mu ji daɗin society. Yau mun zo mun da dukkan mu muna cikin tashin hankali. Idan an ce Boko Haram, kina nan a Bauchi, aka ce a Katsina ko a Zamfara ko a wani, dan Allah ba kya jin hanji ciki yana motsi? Duba inda nisan yake, amma kina jin hanjin cikin ki yana motsi, ko ba ka ba ne? Sai Allah ya ce mana ku anfusakum wa ahlikum nar, ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku daga wuta. Yace wannan wutan da ake magana, makamashinta ko mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Ba fa sojoji ba ne, ba navy ba ne, ba air force ba ne, ba 'yan sanda ba ne, ba 'yan sara suka ba ne. Waɗannan wuta mala'iku ne wanda ba sa saba wa Allah, su ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Abinda Allah ya ce su yi shi suke yi. Su ba kaman ajizai ba ne irin dan adam, ba su ba ne. Ki ji tsoron ranan da zaki gamu da wannan mala'ika. Wayannan mala'iku da ake faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rayuwarsa shi ma so biyu kacal taɓa ganin mala'ika siffan mala'ika. Ya ce ya ga mala'ika Jibrilu a garinsa na farko, ya ce ya gan shi yana da fuka-fuki guda 600. Fuffukensa ɗaya da ya buɗe shi sai da ya samu baya ganin sararin sammai da ƙasa. Amma an ce wata rana mala'ika Jibrilu ya taɓa roƙon Allah ya bashi izini ya zagaye al'arshi, domin mafi girman halittar Allah shine al'arshi. Ya ce ya bashi izini, yana so ya zagaye al'arshi. Ya mishi izini, zai je ya zagaye al'arshi. Da ya fara tafiya bai kai ko ina ba, an ce shekara 70,000 ya faɗi kawai sai ya suma. A inda ya suma an samu mala'ikan da yake tsaron wannan wurin, sai ya ga abu na motsi, ya juya ya juya, sai ya ce abin na motsi wannan fa. Sai ya ce masa mala'ika Jibrilu, ya san shi da suna amma bai taɓa ganin sa ba. Hadisin yana cewa da mala'ika Jibrilu da wannan mala'ika dukan suna wani hancin mala'ika ne. Girman Allah da ƙudurarsa, Allah ya fi ƙarfin abun wasa, wallahi ya fi ƙarfin abun wasa.